Shehu Ibrahim Inyass yana nufin cewa duk wanda yake son shi, to shi wannan yana da arziki ne, wannan mai arziki ne shi. Amma duk wanda kaga aka san arziki, bi ma'ana mai wanda ba mai arziki ba, to shine fi hali bugriya, wanda ke halin ƙiyayya da ƙina Shehu Ibrahim Inyass. Amma mu ga mu dai muna son Shehu Ibrahim Inyass, ma'ana mu ne na hokan da Shehu Ibrahim ya faɗa insha Allah. Shaitanin la'inin rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Khatim al-Fatih wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. To da farko dai idan muka ce za mu yi magana akan Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, ba za magana ne mai faɗi wanda ba za mu iya magana akan shi ba komai da komai ba. To amma dai mu sani Allah subhanahu wa ta'ala daga bai wanda ya mu dukkan wani batijja ne shine shauƙi da soyayya da yake game ga waliyan Allah subhanahu wa ta'ala, musamman sahibul fadilati Gausu Zaman Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Da aka duk wani batijjani yana ƙaunar shi, yana shauƙin sa, wanda kuma muna godiya da Allah subhanahu wa ta'ala don wannan ni'ima nasa. Domin Shehu Ibrahim Inyass yana cewa a cikin diwaninsa, usulu jami'il masikina bi habliya tahaqqaqahu man lam yukazzib bi rabbiya wa jawfi fayafin fil ma'arif lam tarum وقد قصر الأقطاب عن ترك شأوية بفضل إله الناس جل جلاله وحب رسول الله داح نبيا خلفت يمينا أنني لا يحبني سوى أسعد والعكس في حال بقيا. Cewa duk ana nufin cewa duk Allah, Shehu Ibrahim ya sana nufin cewa duk wanda yake son shi, to shi wannan yana da arziki ne, wannan mai arziki ne shi. Amma duk wanda kaga aka san arziki, bi ma'ana mai wanda ba mai arziki ba, to shine fi hali bugriya, wanda ke halin ƙiyayya da ƙina Shehu Ibrahim Inyass. Amma mu ga mu dai muna son Shehu Ibrahim Inyass, ma'ana mu ne na hokan da Shehu Ibrahim ya faɗa insha Allah. Kuma ina tabbatar muku da cewa duk wanda ke son Shehu Ibrahim Inyass yana cikin sa'ada ne kawai da arziki. To a ce kana son Shehu Ibrahim Inyass, me za ka yi? Ya baka abu kai kana yi yanzu ta istighfari, tasbihi da ake yi, salati ga manzon Allah, na bulbuli, wannan me ai alaman arziki ne wannan, a ce kana wa'annan. Kuma Shehu Ibrahim ya umarce mu, kuma ga mu muna yi. Kuma wani malami ana kiran shi da a Sheikh Abdulkadir bin Ali Nafawi ya faɗa a cikin wani waƙa nashi, amma ya ambaci waƙan nan da cewa Ra'iyatul Ibrahim ne. Ya faɗa ya ce, wa ba'adu fa shauqil awliya'i wilayatun bugdihim nala dimagu dimaga. Cewa bayan haka dai mu sani cewa shauƙin waliyai, a ce kana son waliyai, to nan wilaya ce kawai. Bugdihim nala dimagu dimaga, da kuma ƙin waliyai ne halakakke yake samun halaka. Dama duk wanda baya son waliyai, to nan shi dama ya halaka can. To kana ƙin su dama kai halakakke, to ka samu halakanka. Lokacin mu nala dimagu dimara, halakakke ya samu halaka. Kuma Shehu Ibrahim Inyass yana da karamomi da abubuwa masu yawa wanda yanzu zan yi magana akan su lokaci ba zai ba mu dama ba. Domin a Sheikh Al-Muallim Ahmad Sha'ayan ya faɗa a cikin daliyar shi, inda yake nuna cewa karaman Shehu Ibrahim suna faɗawa da girma. Ya faɗa ya ce, wa kullu waliyin khassahu bi karamatin karamatu Ibrahim a'la wa amjadu. Cewa Allah kowane wali Allah ya keɓance shi da nashi karama, wannan waliyin ga karaman shi, wannan ga nashi, wannan ga nashi. Amma karaman Sheikh Ibrahim in ya zama ko ɗaya ko biyu ne, a Allah su ne mafi girma wa amjadu. Duk Sheikh Ibrahim shi yana da wannan karamomi, ba da mun a ce da zan faɗi su daga. Amma daga cikin karamomin Sheikh Ibrahim in ya radiyallahu ta'ala anhu, Wanda muka gani aka ba mu labari, aka faɗa mana cewa akwai wani malami wanda ake ce mishi Sheikh Ibrahim Al-Ibawi, dan Ashigo ne, dan garin Ashigo ne. Wanda kafin ya musulunta shi malami ne mai girma a Masihiyya, wanda suke bin Annabi Isa su. To shi babba ne, da abin da ya ce su sai na a bari ana bari. Sai wata rana ya mafarkin ya ga wani mutum ya riƙe hannunsa, gashi mai ɗabi'o'i masu kyau kaza kaza. Sai ya riƙe hannunsa ya kira shi ga addinin musulunci, ya ba shi hujjojin addinin ko ya musulunta. Shi ne tsaya na da ya tashi daga bacci sai ya ce, a to ni a matsayina a ce na yi na imani da wani yana kira na ga musulunci, amma kuma can dai ya ce ya kamata ya je ya ga mutumin. Ya dudduba a shigo, ya ɗan jajje a shigo, ya ga ba bai sami shi a shigo ba, ya ɗan faffata gargaka haka a Najeriya. Ya duba duk bai same shi ba, da zai cire ƙauna. Sai ce amma ɗaya inda ya ci gaba ƙila na same shi. Ya ci gaba, ya ci gaba, ya ci gaba can. Sai ga ɗan fassan shi hoton shaka tattare da wani. Sai tambaya wannan mutum, a a a wannan shi ne kuwan da na gana wakina. Sai tambaya wannan wanda ya riƙe wannan hoton na hoton wannan abin, sai tambaye shi, wai kai wannan waye shi? Ya ce a ai kaza kaza kaza. Ya ce ina yake? Ce a Senegal. Ya ce to zan je. Ce sai mutum nuna mishi cewa kawai su je tare. To su biyan suka sa rana, kowa ya shishirya, suka tafi can Senegal. Suka je ruwan da suka je Senegal, wannan ya ga wannan ya ga Shehu Ibrahim ya ce shi ne kuwa. Ya je musulunta a hannun Sheikh Ibrahim Inyas. To shi Sheikh Ibrahim Ibawi, Sheikh Ibrahim ya ba shi wasiya cewa in ya koma garinsa ya ci gaba da muwa mutane wa'azi su shiga wannan addini, ya dinga kiran mutane wannan addinin. Ya ɗau alƙawarin haka, ya koma garin shi a shigo ya ci gaba da kiran mutane musulunci, musulunci, falalan shi ne. Wasu suka bi, wasu suka ce ina su ba su yarda da wannan addinin ba. To amma da aka gama komai, inda wasu sun musulunta, amma sai samu matsala daga shashin wasu addinai, aka same shi wahalar rayuwa me dan dai ya daina yi duk wani abu da zai sa shi ya daina, aka same shi. Amma shi ya ɗau alƙawarin sai yayi, sai wannan ba zai daina ba. Kace abin da za su yi haɗa mishi wani makirci, domin su duk wanda suke son kashewa suna da wata macijiya da suka tsare ta a wani buka, sun tanaje ta ne musamman. Duk wanda suka ya ba su haushi za su yadda za su yi da shi, to za su samu drum ne ko in ce ganga su buga, suna bugawa macijiyar na kawai fitowa za ta yi. In ta fito sai su nuna wanda suke son kashe wannan macijiyar, ta sai da za ta je ta kashe wannan mutumin cikin sauƙi. Sai suka ce abin da za su yi kenan. Shi ba ya dama ya san haka suka yi in suna son kashe mutum suna da wannan. Sai gane wannan makilan suke so su mishi. Ya tafi wurin Shehu Ibrahim Inyas, shi Sheikh Ibrahim Afigo kenan, wanda ya musulunta a Sheikh Ibrahim Inyas. Ya tafi ya ba Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu labarin gashi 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 gashi. Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu sai ba shi wata sanda, ya ce mishi wannan sandan ka je cikin bukkan nan na wannan macijiyar ka nuna mata sandan, kana cewa la ilaha la ilaha ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ka daga macijiyar su za ta ci sama, za ta ci sama. Wanda za ka karanta mata kenan kawai. Ya ansa wannan sandan, yana zuwa garin shi a figo, ya je bukkan nan dabba. Shi dai bai faɗa mishi abin da za ta yi ba, an dai ce ya nuna mata ya dinga kuma karanta wannan. Sai ya ɗaga ɗaga can har ya sama. Yana zuwa ciki suna ganin hey, irin ya je ga kan shalaka. Na ganin me zai faru, sai ya ɗauki wannan icen, zan ce wannan sandan, ya nuna macijan nan, ta kalle shi, ta kalli sandan nan, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai ɗaga kaɗan, sai macijin nan ko ita ma ta ɗaga. Ya ƙara faɗan kalmar shahada, ma ta ƙara ɗagawa. Aka yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yana ɗagawa, yana ɗagawa, yana ɗagawa. Macijiyar nan ma tana ɗaga kanta. Di Yadda ya kai sai ta kai tsawon wannan abin. Yana nuna sama, kuma macijiyar sai ta yi sama. Sannan sai duke ta, yana dokanta sai ta faɗi ta mutu. Suka ce, kai kai, da wani abu wannan wani macijiyar wai ashe wani ya kanta da sanda. Suka ta mamaki. Malam, kafin ka ce mai kawai suka fara faɗa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sun musulunta. Sai wannan bukkan nan macijiyan suka rushe ta, suka jajjewa da komai da komai, sai suka haɗa zawiya wanda har yau a Afigo idan ka tambaya ina wannan zawiya take, za a nuna maka ita. Ita ce wanda wa'annan mutane da suka haka suka rusa suka yi wannan zawiya. To wanda kuma daga cikin karamomi na Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, wasu jama'a daga Zaria da suka nufin yin ziyara ga Shehu Ibrahim Inyass je Senegal. Da suka shirya za su je Senegal, amma a ƙarƙashin shugabancin Sheikh Yahuza bin Sa'ad, a ƙarƙashin jagorancin shi ne aka shirya wannan tafiya. Ma'ana Sheikh Yahuza Sa'ad bin Sa'ad shine shugaban wannan tafiya da za a yi. To da aka je can Senegal, aka je gurin Shehu Ibrahim, sai aka Shehu yana bacci. Aka Shehu yana ɗan bacci, aka wasu bayu suna ɗan ma Shehu Ibrahim ya susa haka. Shine sai Sheikh Yahuza ya faɗa a zuciyar shi, bai faɗa komai ba wanda ya ji, ba ga motsin baki ba, a zuciya yi wannan magana. Kai, ta haka ga Shehu Ibrahim ya babban malami ne a fiƙihu, a miye mai matsayi, amma ji wa'annan bayi kaza kaza. Shehu Ibrahim ya zai miƙe sai ya ce mishi, kuma a mataya wa'annan bin da kake ganin su, to a mataya bayina ne, ya abin da zan yi da su. To sai ya sauka a wannan lokaci kawai sai ya ƙasa, sai ya ce afuka ya maulayi. Yanzu kusa yana cewa afuwanka ya shugabana, afuwanka. Shi Ibrahim ya ce labas na ka sadiquna wa habibu, kai abokinmu ne kuma masoyinmu. Kuma shi Sheikh Yahuza bin Sa'ad shine wanda Sheikh Ibrahim ya sai faɗa akan shi lokacin da zai tafiya zuwa ga ya je Hijaz. Sheikh Ibrahim ya ce allaftu fawqa Zariya wa qultu wadidtu law anni biha qad qultu kabiruhum habibuna Yahuza alfazakum kana lahu tilmiza. Ana cewa shi wannan baitin shi nuna cewa Sheikh Yahuza mai ya kasance masoyi ne da aboki su Shehu Ibrahim, na Shehu Ibrahim, na Maulana Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Na gida. To mu dawo kisan na baya akan me ƙarakin abin da ya faru. To da aka gama komai sun shirya za su koma, shi suka haɗu da wani malami, shi kuma daga Sokoto yake. To shi wannan malamin shine ake kira da Sayyid Ibrahim Rumi Imamu Ɗahi, babban malami ne a Sokoto. Da suka haɗu da shi sai suka ce akwai, sai ya ce shi yana gan kamar su ɗan je Ghana sannan sai su je Zaria, sai nan sai su je Najeriya. Sai aka ittifaqi kawai a yi hakan, kawai sai suka shiga tafiya su je Ghana sannan sai su fita Najeriya. Da suka hau jirgin Ghana, shi Ibrahim ya roƙa musu Allah cewa su je lafiya. Suna hanya lokacin cin abinci an kawo musu abinci, za su ci abinci sun yi bismillahir rahmanir rahim, za su ci ku shiga shi, sai ga Maulana Shehu Ibrahim ya a gaban su. Kawai shi mai ya ce bismillahir rahmanir rahim yana cin abinci. Suna gama ci kuma sai su gaba shi. Rana na biyu ma, rana na uku, har sai da suka isa Ghana. To a ƙarshe dai da suka je Ghana suka ga in za su ci abinci ba sa ganin shi. Ma'ana dai Shehu Ibrahim ya tsaya da su har sai da suka tafi Ghana. Wannan shi ne Shehu Ibrahim Inyass. Amma ba fa komai ba, na akwai magana da yawa akan Shehu Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Wannan kaɗan a ciki kenan